Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da masu zanga-zangar nuna adawa da janye tallafin man fetur a Najeriya suka fusata tare da ɓalla ƙofar shiga harabar Majalisar Dokoki ta ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiki wa majalisar ƙunshin sunayen sabbin ministoci 19 a karo na biyu. A gabar da gamayyar hafsoshin tsaron ƙasashen Sahel ke neman mafita kan yunkurin da ECOWAS ke yi na kutsa kai jamhuriyar Nijar tare da muradin kifar da gwamnatin soja da ta yi juyin mulki. Tuni gwamnatin sojin Nijar ɗin ta naɗa sabbin gwamnoni a gundumomi 8 na wannan ƙasa. Gamayyar 'yan takarar kujerun majalisar tarayya a jam'iyyar PDP mai hamayya sun gudanar da wani taron manema labarai na gaggawa domin fayyace damuwarsu kan yadda jam'iyyar APC ta jefa jama'a cikin ƙangin rayuwa. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Kamar yadda rahotanni suka karaɗe shafukan sada zumunta da kafofin yada labarai na gida da na wajen Najeriya, tuni gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago suka gudanar da zanga-zangar lumana a jihohin ƙasar nan domin nuna takaici kan halin ha'ula'i da jama'ar ƙasar suka fada dalilin janye tallafin man fetur. Ko da dai an kira zanga-zangar ta lumana, amma rahotanni sun ce masu yin ta a Abuja sai da suka dangana da harabar majalisar dokoki, kuma da aka hana su shiga ƙarshe suka balle gate ɗin suka fada domin dai ganin sun shigar da kokensu a rubuce ga shugabannin majalisar, wanda kuma kusan wasu jihohin ma an rawaito cewa sai da aka so a tunzara masu zanga-zangar, amma daga bisani manyan da suka jagorance su suka shawo kan al'amarin, aka tashi ɗan kallo lafiya mai wasan ma lafiya. Ko a Kano, lokacin da masu zanga-zangar suka nufi gidan gwamnatin jihar, an ce mahukunta sun so dakatar da su daga ci gaba da tattakin, to amma lamarin ya faskara zuwa ga matakin da dole sai da suka dangana da duka wuraren da suka tsara zuwa cikin lumana, kamar yadda Kamar Kabiru Inuwa ke shaidawa duniya.
Alhamdulillahi, yanayi na zanga-zanga dama mun kira ta da zanga-zanga ta lumana. An yi ta a cikin lumana, an gama ta a cikin lumana, kowa ya koma gidansa lafiya. Mune wa Allah godiya da Allah ya ba mu wannan dama ta aiwatar da umarnin da aka ba mu a uwar ƙungiya ta ƙasa, muka yi shi a nan jihar Kano cikin walwala da kwanciyar hankali. Matsaya da take a gaba shine ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta kiraye mu taro na ƙasa baki ɗaya gobe ƙarfe 10 insha Allahu ƙungiyar ƙwadago za ta yi taro. Bayan wannan taro za mu sanar da kuma menene abin da ƙungiyar ƙwadago za ta aiwatar nan gaba.
Ma'ana daman zanga-zangar ta wuni ɗaya ce kenan, ba kwana 2 ko 3 ko kuma za a ce sai baba ta gani za a yi ta yi ba.
Insha Allahu wannan dama na kwana ɗaya ne, kuma zaman da za a yi gobe shine zai tabbatar da ci gaba da yin zanga-zanga ko kuma fito da wani tsarin da za a bi domin tabbatar da cewa gwamnati ta ansa kiran da al'ummar Najeriya suke yi mata wurin kawo tsare-tsaren da za su rage raɗaɗin wannan janye tallafin man fetur.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Kuma kafin hakan, bayan da sakataren gwamnatin jihar Kano da wasu daga cikin makarraban gwamnatin suka karɓe su, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayyana ƙudurin gwamnatinsa na miƙa koken da suka bayar a rubuce ga gwamnatin tarayya.
Mun karɓi tawaga ta shugabannin 'yan ƙwadago na jihar Kano wanda suka zo domin su kawo mana takarda wacce suke so mu je mu kai wa shugaban ƙasar Najeriya akan rashin amincewarsu da janye tallafi na mai. Kuma wannan zuwa da suka yi, sun zo ne domin dukkan 'yan ƙwadago a faɗin Najeriya a yau suna zagaye jihohinsu suna nuna wato rashin amincewarsu da wannan. Kuma mun karɓi wannan takarda da suka bayar, kuma muna tabbatar musu za mu kai mu ba wa shugaban ƙasa hannu da hannu. Kuma muna kira ga al'umma da ƙara haƙuri bisa abubuwa, domin mu kanmu a jihar Kano mun farfaɗo da abubuwa da yawa da ayyuka da abubuwan tallafi wanda za su rage wa al'umma wahalhalu da zafin rayuwa da ake ciki.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Da alama dai wannan zanga-zanga ta yi tasiri tare da ratsa zukatan mahukunta, domin koda a yammacin wannan Laraba bayanai sun ce shugaban ƙasa da kansa Jagaban Bola Ahmed Tinubu ya shiga ganawa tsakaninsa da shugabannin ƙungiyar kwadagon a fadar mulki Villa da ke Abuja domin lalubo bakin zaren yadda za a ɗinke wannan baraka, wacce idan ba a dakatar ba ba a san iya inda lamarin zai tsaya ba. Ko ganawar za ta kawo wani canji? Ma ji gani, wai an binne gyatuma da ranta. Kamar yadda aka sani dai, manufar ƙungiyoyin kwadagon kan wannan zanga-zanga bai wuci jan hankalin gwamnati ba kan cewa matakin da ta ɗauka na janye tallafi ya janyo tsadar rayuwa ga mutanen ƙasa. Kuma duk da cewa gwamnatin da kanta ta san da wannan yanayi na matsin rayuwa da ake ciki tare da alkawarin fitar da mutanen ƙasar daga cikin sa nan ba da daɗewa ba. Amma dai shugaba Tinubu yana ganin cewa tallafin mai wasu tsirari ne suke more masa, ciki har da makwabtan ƙasashe. Wannan magana ta cewa talaka baya amfana da tallafi ta daɗe tana yawo a zukatan wasu daga cikin mahankalta, wanda ko a wasu kalamai na baya-bayan nan da muka ji daga bakin Dr. El Harun Muhammad, daraktan cibiyar nazarin sabbin dabarun harkokin mulki domin raye ƙasashe da ke Kaduna, ya ce ya kamata a daina wasa da hankalin talaka kan wannan matsala.
Wani lokacin ka zurfafa tunani sai ka kasa fahimta. Ka je gidan mai ka sai mai ₦200 lita, ya baka dama ka yi zirga-zirgan ka, ka yi hidimominka. Yanzu an ce a'a, ka sai mai ₦620 shi ya fi maka alheri. Ta haka za ka amfana. Ai ta ba mutane haƙuri. Ai wannan al'ada na Bankin Duniya ne. Duk in ka karanta rubuce-rubucen su da ma'amalolin da suka yi a ƙasashe, haka ake ta yi kullum, ai ta cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, ai daɗi yana gaba, nan gaba kaɗan saura kiris a fara jin daɗi. To har sai yaushe? Takun farko an fara saƙa da mugun zare, a ce kuma za a ji daɗi, ya jin daɗin yake? An ninka abu ninkin ba ninki, kuma ana ta nazarin yadda za a fito da wasu wuraren da za a ci gaba da tatsan mutane, matsan mutane. Wani yana cewa matsan da ake ma 'yan Najeriya, ai matsan ma guma matsan da ake ma gyaɗa. Ana tatsan mutane ta koyaya. To ya kamata shugabanni su yi la'akari, su lura. Ita dimokuraɗiyya ana cewa mulki ne da yake ba jama'a dama su zaɓi waɗanda suke so, wakilansu waɗanda ana ganin za su iya share musu hawaye. Ya kamata a inganta wannan dangantakan, kada ya zama hali ne na rashin yadda, na bita da kulli, na waɗanda ake mulka suna kallon masu shugabantansu suna zaluntansu, su kaɗai suke jin daɗi. Ba wuta, ruwa ma ga yadda ya koma, duk da an sa wuta a tituna, amma gidaje ba wutar lantarki sai a titi. Gidanka ba wuta, hidiman da kake buƙata ka yi da wuta babu. Masu karatu ba za su iya yi a gidajensu ba, masu son rubutu ba za su iya yi ba, masu sana'o'i a gidaje ba za su iya yi ba. Amma wuraren sana'o'i ba wuta, amma an sa wuta a titi da daddare, gashi nan kana gani. To sai kai ta tunani, wannan wani irin tunani ne shugabannin suke? Shi yasa ƙwararru suke cewa a'a, in dai da gaske ne kana son ka inganta rayuwar jama'a, ka kawo musu ci gaba, to ka zauna da waɗannan mutanen, mutanen malalin gabas, ka zauna da su, ka ji kukansu, me suke buƙata, kwalta ne matsalan su ko yaran su na shaye-shaye. Ka zauna da mutanen Rigacikun, me matsalan su, me kukan su, ka saurara ka ji. Wannan shi zai baka haske ka fahimci rayuwar. Shine har za a je a zauna a ofisoshin gwamnati a yi zancen wuri kaza ga matsalan su, ga matsalan su, har a yi maganan kasafin kuɗi, a ware kasafin kuɗi. Amma ba kawai wani ya zauna ya ce ai matsalan kowa kwalta ne, a fitar da maƙudan kuɗi a yi kwalta, waɗanda wasu mutanen ba kwalta ne suke buƙata ba. Wasu mutanen suna bukatan ka fitar musu da tsari ne yadda za su yi noman rani. Wasu mutanen suna bukatan ka fitar da tsari ne da matasansu za su samu sana'o'i. Kowace al'umma da irin matsalolinta, amma ba kawai umuman ka zo ka tara jama'a ba. Wasu ma kawai sai a wayi gari kawai a ce ai ga jami'an kiwon lafiya za su je su yi alluran polio. Inda za ka hira da mutanen garin, ba za su gaya maka matsalan su polio ba, za su gaya maka matsalan su shine cizon sauro, yana cizon su kullum, suna zazzaɓin malaria. Wasu jama'an in kai hira da su za su ce maka ba su da ruwan sha ne, saboda haka ruwan kashi suke sha kowane lokaci, ba su da lafiya. Idan suka je za a auna a ce ai suna da typhoid. Ruwa suke buƙata ingantacce, ba ka je kai ta musu allurar polio ba. To ya kamata masu shugabanci su faɗaɗa tunaninsu, su zurfafa tsare-tsarensu, su kuma sa tsoron Allah, kuma su riƙa tafiya da ƙwararru, suna samun shawarwari, suna tuntuɓa wajen inganta tafiyar da shugabancinsu saboda amfanin jama'a.
Dr. El Harun Muhammad kenan, daraktan cibiyar nazarin sabbin dabarun mulki da ke Kaduna. Watakil matsalolin da suke ta tumbatsa a kullum da kuma rashin tabbas game da goben 'yan Najeriya ya sanya ita kanta ƙungiyar gamayyar 'yan takarar majalisar wakilai ta tarayya ta ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP suka shirya taron manema labarai domin haska wa duniya cewa jam'iyyar APC fa ta illata Najeriya da mutanen cikinta. Jawabin hujjojin da ke tabbatar da hakan sun fito daga bakin jagoran tafiyar, Injiniya Rufa'i Ahmad Dagumawa.
Abubuwa marasa daɗi a ƙasar nan kamar irin su satar mutane ɗinnan ko irin fashe-fashen daji. To wannan shi ma matsala ne babba wanda jam'iyyar APC ita ta kawo wannan matsalar. Kafin shigowar jam'iyyar APC mulki, mu a Najeriya ba mu san wani abu ba, musamman a nan yankin arewa, da ake kira kidnapping. To saboda haka muna alawadai da wannan tsare-tsare da suke yi na tsaro ta yadda suka gaza. Dukkaninmu mu waɗanda muka yi takarkari na majalisar tarayya muna alawadai da wannan ƙarin kuɗi na farashin man fetur babu gaira babu dalili. Idan ka san kana so ka yi gyara akan harkar man fetur, to ai ya kamata a ce tirren gini tirren zane. Kuma ni na faɗa, 'yan majalisunmu na tarayya waɗanda suka yi majalisa ta tara su suka fara jawo wannan matsala. Sannan kuma talakawa mu kuma da muka zo aka je ba yadda bamu yi ba, mun ce a kaucewa tsarin nan na jam'iyyar APC domin ba masu tausayawa al'umma bane. Duk abin da zai samu mutum masu ba su damu ba a matsayinsu na 'yan jari hujja, kai a matsayinka na ɗan ƙasa za su lakaɗa ka su sa ka a cikin wani irin yanayi. Mun haɗu mun yi alawadai da wannan tsare-tsare nasu, ba mu yadda ba, kuma muna alawadai da yanayin yadda wato ake tafi da harkokin kuɗaɗen ƙasashen waje a wannan ƙasa tamu. Tun da jam'iyyar APC ta shigo, kullun naira faɗuwa take. Sannan na uku, ba mu yadda da yadda ɗan Najeriya a cikin kowane minti ɗaya yake faɗawa talauci, kuma mu yadda da yanayin yadda harkokin tsaro suke a ƙasar nan ba. Muna alawadai da ƙarin kuɗi da aka yi wa 'ya'yan Najeriya 'yan makaranta da suke zuwa jami'o'i. Wannan babban masifa ce. Mun san cewa lallai Najeriya bata yi sa'a ba. Wannan gwamnati da aka zo aka ce an rantsar da ita haramtacciyar gwamnati ce. A mu yadda muke kallon abubuwa yadda suka faru tun daga jefa ƙuri'a zuwa tattara sakamako, aka ƙi sanya sakamako kamar yadda aka yi alkawari a irin gurare irin su Chatham House a Birtaniya, aka ce za a yi wannan abin on abin da Bature yake kira real time result, za a saka a daidai lokacin tun daga polling units a ɗora shi akan BVAS, komai ya fito. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka wannan mu muna zargin cewar an yi aringizo, an yi magudi akan wannan zaɓuɓɓuka.
Injiniya Rufai Ahmad Dagumawa kenan, shugaban ƙungiyar gamayyar 'yan takarar majalisar tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP mai hamayya. Ba wai ga su kaɗai ba, su ma ɗaiɗaikun 'yan gwagwarmaya da ke koke da muryar matasan ƙasa da ba su da madogara irin su Comrade Ibrahim Adamu Kazaure suna ganin cewa ya kamata fa zuwa yanzu hankalin mai yankan kaba ya koma garna.
Ina kira ga gwamnatin mu ta yanzu da ta duba na tsanaki akan halin da talaka yake ciki, abinci tsada, fetur tsada, ga matasa gaba ɗaya ba aikin yi. Ya kamata dan Allah dan Annabi gwamnati ta duba halin da ake ciki ta sassauta.
Amma dai matakan da ita gwamnatin take ɗauka a ɓangarori daban-daban, ku ba ku gamsu da shi bane ba?
Eh, gaskiya ba mu gamsu ba, saboda idan muka dawo nan, gwamnan jihar Jigawa ya ce zai rage kuɗin taki, sannan kuma zai raba naira 50,000 50,000 ga mata 'yan kasuwa. So su kuma waɗanda ba sa kasuwar fa, sannan kuma mu matasa yaya kenan, aya ta kaya? Kaga mu ne abin ji da kuma su ma matan waɗanda ba su da aikin, kaga kenan za a ƙara mai ƙarfi ƙarfi kenan.
To amma hakan ba wani mataki ne na cewar su gwamnatoci sun gamsu da sanin halin da al'umma suke ciki ba, shi yasa duk ake kawo irin waɗannan tsare-tsare ba?
Shawarar da zan ba mai girma gwamnan jihar Jigawa shine a fito a bawo matasa da mata da maza, a ba su jari, mutum waɗanda ba su da aikin yi, sannan kuma state government ta fito ta ɗebi ma'aikata. To ina tunanin irin kowace state in ta bi wannan tsarin, to kuma insha Allahu za a rage yawan marasa aikin yi a ƙasa gabaki ɗaya.
Comrade Ibrahim Adamu kenan, shugaban gidauniyar cigaban matasan Kazauren jihar Jigawa. Wannan koke-koke dai na zuwa ne a gabar da fadar shugaban ƙasar ta aike da kunshin sunayen mutane 19 ga majalisar dokoki ta ƙasa domin neman sahalewarta kan ƙudurin naɗa su a matsayin ministoci, wato makarraban gwamnati a majalisar zartarwa. Shugaban majalisar dattijan, Sanata Godswill Akpabio, shine ya karanta wasiƙar da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, ya kawo musu daga mai girma Tinubu, wadda Sanata Akpabio ya ce nan kusa-kusa za a tantance su tare da bawa gwamnati damar fara aiki gadan-gadan na hidimtawa ƙasa.
Cikin waɗanda sunayensu ya fito a wannan jadawali har da tsohon mataimakin gwamnan Kano Excellency Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo daga Kano, wanda a cewar Alhaji Shehu Isa Direba da ya leƙo ɗauke da wani tambihi kan yadda halin jagororin siyasar Kano musamman a jam'iyyar APC ke barar da garinsu, ya ce abin da ya faru kan rikicin buƙata akwai darasin koyo don gyara siyasar gaba.
Mun daɗe muna kuka tun a baya cewa rashin ɗora abu a muhallinsa yake janyo mana matsala. Ba mutanen Kano ne ba sa son jam'iyyar APC ba, a'a, son zuciyarmu ne yake jawo mana muke samun matsalar faɗuwa zaɓe, domin ba ma ɗora abu akan muhallinsa.
Menene rashin ɗora abu a muhallinsa, duba da mukami ne na gwamnatin tarayya dai da ake magana, ba na gwamnatin jiha ba?
Eh, ko gwamnatin tarayya ai kaga akwai doka da ta nuna kowace jiha a samar da minista a wannan jihar. To haka akwai zonin da ake yi a harkar jam'iyya shiya. To ko ita a harkar mulki haka ya kamata. Yanzu bari in baka ɗan ƙaramin takadiri. Duk wanda yake jihar Kano ya san senatorial zone ɗinmu guda uku ne. Akwai Kano ta Arewa, akwai Kano ta Kudu, akwai Kano ta Tsakiya. Kuma duka waɗannan, Kano ta Arewa ita take da ƙananan hukumomi 13, kuma ita ce mafi ƙaranci na mutane da ake kira population na a jihar Kano. Kano ta Kudu tana da local government 16, Kano ta Tsakiya tana da local government 15, kuma babu wanda ya kai su yawan ɗan adam. Amma bari ka ji, cikin hukuncin Allah, Kano ta Arewa cikin 'yan majalisunta na tarayya ƙwaya ɗaya ta faɗi kawai a jam'iyyar APC. Haka 'yan majalisunta na jiha ƙwaya ɗaya ta faɗi a jam'iyyar APC. A wannan yankin Allah ya taimake mu an samu Deputy Senate President, wanda kujera ce mai matuƙar ƙarfi a tarayyar Najeriya, ita kaɗai ta ishi ta riƙe jihar Kano, musamman a yanda aka san Barau Jibrin. Yau Allah ya taimake mu shugaban jam'iyya na tarayyar Najeriya yau mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, ɗan Kano ta Arewa nan ne. Yau an samu kujera ta ɗan majalisar Bichi, Abba Bichi ɗin nan, yau kujera ta Budget and Appropriation na tarayyar Najeriya na majalisar dokoki na ƙasa yau ɗan Kano ta Arewa ne. Uwa uba an ɗauki CB na Rabiu Suleiman Bichi za a bashi chairman na board. To baka da dalili da za ka ƙara ɗauko kujerar minista ka sa a wannan yankin bayan ga Kano ta Tsakiya, ga Kano ta Kudu, a nan kake da matsala a Kano ta Kudu a jam'iyyar APC. Da haka ina kira ga shugabanninmu cewa su maza su gano bakin zaren nan su gyara. In an ƙi, to abin nan da ake cewa atomic bomb shine za a saka a cikin ɗaki tarwatsa wannan jam'iyya.
Honorable Shehu Isa Direba kenan, tsohon SA a gwamnatin Gandujiyar Kanawa. Da wannan ne kuma za mu leƙa dambarwar siyasar da take ta faruwa a majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kamar yadda aka sani bayan dakatarwar da majalisar ta yi wa shugabansu Honorable Awwal Aramfosu da kuma shiga tsakani da majalisar dokokin jihar Kano ta yi zuwa kan yadda mataimakin shugaban ƙaramar hukumar ya tsinci talatarsa a Laraba dalilin harin 'yan daba, kace na ce ta sake barkewa a tsakanin mabiya ɓangarorin biyu. Ko da a yau ma Tijjani TJ Kawaji Bakin Dogo ya leƙo yana fayyace ra'ayinsa kan yadda ta kaya a wannan rikici da kuma yadda Aramfusu ya samu nasara akan magauta.
Su da manyan karamar hukumar Nasarawa suna tunanin wani abu daban ne kamar wannan da Aramfosu yayi. Ai ya mun daidai, alhamdulillah, Allah baya sabon aiki. Ai ina so in tabbatar da al'ummar karamar hukumar Nasarawa, kaf karamar hukumar Nasarawa yanzu babu wani jagora a karamar hukumar Nasarawa in ba Awwalu Lawan Sha'ibu Aramfosu ba da Rabi'u Baba na Begu. Kujeran nan ba wahalar da ba mu yi akan ta ba. Rabi'u Baba na Begu ba dare ba rana 11 ward sai da muka zagaye ta, amma saboda son zuciya na Bros suka ɗauko wa'yansu mutane suka siya musu fama-famai, dare ɗaya suka je suka mara Awwalu Lawan Sha'ibu Aramfosu baya.
Wannan maganar da kake yi, yaushe aka tabbatar da shi Aramfosun da na Begun a matsayin jagororin karamar hukumar Nasarawa?
To mu ba wakilan al'umma bane? Ai al'umma muke wa aiki, kuma abin da al'umma take faɗa da shi al'umma ya kamata su yi aiki. Su yanzu ba gashi sun tattare sun tafi Abuja neman mukami ba? Su sun san kansu da su da yaran su, har ƙara aure yaran su suke yi Abuja. Kaga wannan shi yake nuna mana cewar ba su yi wa Nasarawar rikon da ya dace ba kenan. Ina so in tabbatar maka karamar hukumar Nasarawa, san zuciyar mutanen nan daman shine ya lalata karamar hukumar Nasarawa, shine ya maida karamar hukumar Nasarawa a matakin da take ciki yanzu. Saboda duk wanda ya taso a matasan nan irin su Rabi Baba na Begu da Awwal Lawan Sha'ibu Aramfosin, za ka ga wa'annan su babba da jakaɗin suna danne su. Kai kuma bayis da ka tafi kake wa'annan maganganun, dama ya ɗauko ka akai ɗauki ɗora kamar yadda aka ɗora 'yan allocation. Akwai wani kansila mai quality ne a karamar hukumar Nasarawa?
Amma ya za a yi waɗanda Da oda ta ba su hurumin su yi abu kuma ku zo kuna kalubalantar su?
Ka ajiye maganar doka da oda, wannan magana ta san zuciya ce, san rai ne. Duk waɗannan kansilolin yan allocation ne, ba cancanta suka yi ba. Alhaji, a ciki akwai wanda in aka fede maka biri a wutsi, wallahi a guri in ya zauna ba za ka zauna ba. Alhaji, ina mai tabbatar maka mutanen na karamar hukumar Nasara da man san zuciya suka yi. Gashi yanzu Allah baya sabon aiki, ya nuna mun san zuciyarsu. Dan haka kai ma bai su ɗauko ka aka ɗora ka, baka da wani amfani. Kai ka isa ma a ce za a ɗauko ka a ɗora ka a karamar hukumar Nasarawa? Daman ɗora kan aka kuma su suka zo suka yaudare ka, suka halaka ka. Dan haka ka faɗa rami gaba dubu. Muna mai tabbatar wa mutanen karamar hukumar Nasarawa, Rabi'u Baba na Begu da Aramfosu su ne jagorori yanzu a karamar hukumar Nasarawa, domin su ne a Nasarawa suke kwana suke tashi, suka tsaya suka riƙe al'umma.
To amma yayin da Tijjani TJ Bakin Dogo ke wannan magana, shi kuwa takwaransa Salisu Dan Bacarawa Kawaji cewa yake Awwal Aramfo fa da kansa ya fayyace gaskiya cewa baya sauke amanar da talakawa suka dora masa, domin babu yadda za a yi zaɓaɓɓe wanda yake hidima ga talakawa ya ce idan ya dawo sallar asuba kwanciya yake yayi barci sai rana ta tsala yake farkawa. A cewar Salisu, hakan ta nuna baya zuwa aiki kamar yadda ake zargi.
To da kansa fa gashi ya tabbatar da baya zuwa ofis, domin da bakinsa ya faɗa ce yana kwanciya da daddare, ya tashi ya sallah asuba, ya ƙara kwanciya, ba zai tashi ba sai ƙarfe 1. Kaga wannan shi ya tabbatar maka da cewa idan talaka yana cikin matsanancin hali, yana cikin matsanancin talauci, kaga idan ya zo local government zai tarar da ita ba kowa a ciki, domin shugaban nasa da ya zaɓa bai zo local government balantana ya taimake shi. Wannan shine yake tabbatar da al'umma karamar hukumar Nasarawa zaɓa Aramfosu bai zame musu alheri ba. Da haka wannan kansiloli sun yi daidai. Kansiloli 'yan majalisa ne masu cikakken iko na doka ta tabbatar da su, sannan 'yan majalisar jiha ka na tarayya. Don haka dakatar da Aramfosu da suka yi yayi daidai. Maganar majalisar jiha kuma ta ce a'a, abin da suka yi kuskure ne. Ina tabbatar maka ni ma irin binciken da na yi, na tabbatar wannan kalmar da suka faɗa na Aramfosu ya tsaya matsayin su, kansiloli tsaya matsayin su, kamar sun wa shi constitution ɗin ƙasa shige hanci da ƙudindine ne. Kuma duk girman ka, duk iya kitimurmurar ka, inda har za ka yi wa constitution ɗin ƙasa shige hanci da kudindine, to yana tabbatar ma zai fato ka. Don haka karamar hukumar Nasara, kansilolin nan sun yi abu akan tsari, akan doka. Aramfosu baya ƙaunar talakan karamar hukumar Nasarawa, shi isa da bakinsa gashi ya faɗa cewar baya tashi sai ƙarfe 1, kuma ya ce shi fa karamar hukumar nan, ya ce wannan kujerar ba a gaban su take ba. Kaga idan kujerar al'umma ba a gaban ka take ba, to kaga su kansu al'umma ma ba a gaban gaske ba. Da haka idan su kansiloli a matsayin su na masu daraja, masu albarka, suna ƙaunar talaka, dole su fatali da wannan mutumin.
Matashi Salisu Dan Bacarawa Kawaji kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai duk wannan motsi da ake yi, mabiya gwamnatin Abba Gida Gida irin su Anas Abba Dala suna sanya idanu tare da yin nazari kan abin da kaje ya zo, domin a cewarsa dole ne su bawa gwamnati shawara a ɗinke wannan barakar mulki wadda take janyo tsige-tsige da sauke-sauke tsakanin shugabannin ƙananan hukumomin da majalisar kansilolinsu.
Ina so in shaida duk waɗannan masu cire-ciren da kansulolin da shugabannin ƙananan hukumomin da vice chairman ɗin da dukkanin wani mai riƙe da madafan iko a gwamnatin Gandujiya da aka zaɓe su, su daina ma wani cire-cire, su ma gaba ɗaya duk cire su za a yi.
Saboda me?
Mai girma gwamna ne Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya musu adalci, aka ce a bar su ci gaba, amma sauran jihohi duk sun ruguza su. Da haka ku daina wani kuna so ku tawo da mutanen Kano, ku mana wani shirme, duk cire ku zami.
Amma ba demokuraɗiyya ce ta kasu ba kamar yadda demokuraɗiyya ta kashi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To ai shi sa yayi amfani da dimokuraɗiyyar yayi adalci. Ai ragowar jihohi ba su yi amfani da dimokuraɗiyyar ba. Adalcin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ba su. Amma ina so in musu albishir, nan ba da daɗewa ba dukkanin wani shugaban ƙaramar hukuma na tsohuwar gwamnatin Ganduje duk gaba ɗaya za a sauke su, a kawo 'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya duka a naɗa su akan mukamai.
Amma yin hakan kuma ba yin karantse ba ne ga kundin tsarin mulkin ƙasa?
Ba wani yin magana karan tsaye. Supreme Court ta yi judgment cewa duk gwamnan da zai cire shugabannin ƙananan hukumomi a biya su haƙunansu, duk za a cire su, kowa a je a biya shi haƙinsa, su je su kama gaban su.
To me zai hana ba za a ƙyale su ƙarasa watannin da ya rage musu?
Ya za mu ƙyale su? Ya za a ƙyale su? Ai ba za mu ƙyale su ba. Akwai shugaban ƙaramar hukumar fa da kana ji ana tuhumarsa da naira miliyan 10,000. Shugabannin ƙananan hukumomin nan ne fa suka je suka karɓo kotu oda, ana tuhumar su da sace kuɗi naira biliyan 100, suka je suka karɓo kotu oda akan ka a bincike su. Don haka magana shine badakalar da shugabannin ƙananan hukumomi suka yi a gwamnatin Ganduje ta fi ƙarfin yanzu su zo suna raina mutane, wane ya cire shugaban ƙaramar hukuma, an cire kansila, an cire sifika. To in ne muku albishir, duka gaba ɗayan ku kuma nan ba da daɗewa ba cikin yadda Allah duka za a cire ku a kawo 'yan jam'iyyar Kwankwasiya, 'yan jam'iyyar NNPP.
Anas Abba Dala kenan, ɗan jam'iyyar APC mai biyayya ga gwamnatin NNPP a siyasar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu Sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.